Na Adamu Bello Ability, wato sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanayi a lokaci da ake maganar matsalar rashin tsaro, a yanayi da ake maganar tattalin arzikin ƙasa ya shiga cikin garari, a yanayi da ake cewa talakawa na kwana babu abinci, babu tsaro, babu magani a asibitoci, a yanayin da ake ganin cewa jami'an tsaro ba su da kayan aiki, wai za a ma ko an siyan wa 'yan majalisa motoci na shiga kawai har wurin biliyan 5. Wannan abin takaici ne a wannan gwamnatin, wannan abin bakin ciki ne. Kuma wallahi wallahi Allah ba zai ƙyale mutumin da duk yake irin wannan da sunan shi mai gaskiya ne bayan yana fakewa da wannan yana zaluntar talakawa ba. Allah ba zai bar mutum ba. Ya za a ce a wannan yanayin, ina rantse maka da Allah, Jami'ar Ahmadu Bello, asibitin Jami'ar Ahmadu Bello, wallahi tallahi in ka je yanzu, me ake cewa, cotton, auduga na ₦1,000 ba za ka same shi ba asibitin gaba ɗayan shi. Kuma yau mutum sai dai ya mutu, wallahi tallahi ba za a samu gas oxygen da za a sa mutum ba. A wannan yanayin a cewa za a sai wa dan majalisa, to bai da motar shiga ne? An ce dole sai ya shiga motar gwamnati ne? Kuma wai a wannan yanayin ba za a iya yin sacrifice a ce an tausaya wa talaka, an sai magunguna asibiti, an gyara asibitocinmu, an gyara tsaro, an taimaki jami'an tsaro sun abin nan ba? Idan ba yanzu suna bin hanya ne, ba ajiye motar suke yi ba su je su shiga jirgi.
Ga tunanin kila sai musu bulletproof ne?
Ai babu ko bomb proof ne za a sai musu, ba bullet proof ba. Wallahi tallahi ba mu yafe ba, ko ba za mu yafe ba, domin wannan rashin tausayi da rashin imani. Kwanan nan aka gama rigimar biliyoyin da za a kashe wurin gyaran majalisar nan. Me majalisar ta yi? Kuma yau a zo a sake cewa wai za a sake ɗiban kuɗi wa a sai mota. Ai to ba su da motar shiga ne? Kuma kashi 50, kai kusan kashi 70 na 'yan majalisar nan dawowa suka yi, ba wasu sababbi ne aka samu ba. Wancan motocin da aka siya wancan shekaru guda huɗu suna ina ne?
Sunana Alhaji Mu'azu Mai Goro, former vice chairman Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Market. To yau dai an wayi gari daga Buhari har sanatocin mu har 'yan majalisun mu na wakilai ba su da kishin talaka, ba su kishin talaka a Najeriya. Yaushe za a ce a ɗebi kuɗi sama da naira biliyan 5 a ce za a sai ma 'yan majalisar da ta da 'yan majalisar wakilai abin hawa, alhali ga talaka suna fama da rashin tsaro, suna fama da lura, ana yawo masallatai domin neman taimako? Amma a ce an wayi gari ba su damu da talakan Najeriya ba, su damu da rashin tsaro da ake ciki ba, ana kidnapping ɗin mutane, ana kashe mutane, har su ce za a zara waɗannan kuɗi sama da naira biliyan 5 a ce za a sai abin hawa. Saboda haka mun tabbatar Najeriya ba mu da shugabanni, ba mu da 'yan kishin ƙasa. Wallahi wallahi gara mulkin PDP a ni a matsayina ɗan APC da wannan gwamnati da ake ciki, domin mulkin PDP ba a taba jin 'yan majalisu sun fito suna cewa a sai musu abin hawa da ya kai matsayin wannan ba. Lokacin Sola Saraki ba a yi wannan abun ba. Amma a ce wannan lokaci na Sanata Lawan a ce za a zo a yi wannan abu, har Buhari ya ba da goyon baya ce a ɗebi waɗannan kuɗi a ba mai sa, to mun tabbatar ba mu da kishi, masu kishin a jam'iyyar APC ko a PDP a halin matsayin da Najeriya take ciki a yanzu.
Ba ka nufin cewa su sanata sun ba su kishin talakawa ne?
Ba su da kishin talakawa su, saboda ba asibiti, asibiti ba magani, makarantu ba malamai, ba makarantu masu kyau, ba tituna masu kyau. Talaka suna fama yawo da cututtuka, sai dai mutum ya je masallaci ya miƙe yana fama da lalura na rashin lafiya. Alhali su sanatocin nan da 'yan majalisar wakilai da muka zaɓa sun san halin da ƙasar Najeriya take ciki. Saboda haka ya kamata gaskiya talakawa mu fito mu kula, mu san suwa yake shugabancin mu. Amma a halin yanzu ba mu masu kishin talakawa.